Littafin Gidan Ruwa Daɗi Shagali. Tana maganar tana wani kuka mai ciwo. Tabbas a ce Hamid a cikin nutsuwarsa yake, da kalamanta kaɗai sun isa su sanyaya masa jiki, amma da yake shaiɗan da sha'awa sun buga masa ganga, bai ma fahimci me take cewa ba. Ya fara kiciniyar zuge mata zip ɗin rigarta. Jikinsa yana wasa, yana wata irin tsuma, sai sauke wani irin sexual erection sound yake yana tura hancinsa cikin gashin kanta yana ambaton sunanta. A hankali har ya ida zare mata rigar jikinta, ta ƙanƙame shi da sauri, fatarta ta haɗu da tasa, ta ba da wani irin yanayi. A jikinsa yake ƙara tsotsewa tare da sanya dukkanin ƙarfinsa ya ɗaga ta cak ya ɗaura ta saman gadon nasa. Ya yunƙura, ta yunƙura da sauri ta miƙe ta zura ƙafafuwanta ƙasa. Ya yi saurin cafko ta ya mayar da ita ya kwantar da ita. Sake wani kuka ta yi da ƙarfinta ta ce, "Wayyo Ummu, na shiga uku na, yau wanda kika bar wa amanata a duniya shine zai cutar da ni. Ummu, ki dawo ki cece ni. Uncle Hamid, kada ka yi min haka, don Allah ka ji tausayina, kada ka raba ni da kimata Uncle, wallahi idan ka yi zina da ni kashe kaina zan yi, saboda matsayin mahaifi na ɗauke ka." Bai barta ta ƙarasa ba ya ɗaura bakinsa saman nata ya fara tsotsar sweet lips ɗinta yana sauke wani lallausan numfashi. Duk yadda Umaima take tunanin Hamid zai tausaya mata, abun ya faskara. Wani irin rikitaccen salo yake yi mata wanda yake nuna mata tabbas ya manta da wa yake tare. Gaba ɗaya ya susuce mata, murza ta yake da matse ta son ransa, lips ɗinta kuwa kamar za su tsinke saboda azabar murza da tsotsa da suke sha. Duk wannan abun da yake yi mata bai hana ta kuka ba, tana ta ma ƙoƙarin ture shi, amma ya haɗa hannunsa da nata duka ya riƙe da nashi yana ta tsotse mata nono tare da matse su sosai saboda ya daɗe da haushin nononta. Kullum idan sun zauna ba shi da abin kallo kamar su a jikinta. Yana son nono sosai a rayuwarsa. Haka ya rinƙa tafiya a hankali har zuwa ƙasanta, ya rinƙa wasa da gurin kamar ba zai daina ba. Tsoro da fargaba ne suka kafar da ita. Babu alamun ruwa a gurin sai wani irin hucin zafi da motsi da wajen yake yi. Amma saboda ƙwarewarsa sai da ya san inda ya taɓo ruwa ya zo. Ji ta yi laƙwas ne ya shashsheƙa kawai da ji ya yi shaƙot ruwa ya zubo. Zare box ɗinsa ya fito da lafiyayyar wutsiyarsa ya fara shigarta a gabanta. A gaban da ta saki wani razanannen ƙara azaba saboda wani irin zafi da zogi da take ji, tana kuka, tana ihu, tana komai, tana zuba masa magiya, amma ko a jikinsa. Duk inda ake list ɗin mara imani to za ta saka Hamid a sahun farko, saboda ko matar da ya biya sadaki ya aura ba zai yi mata irin wannan cin da yake mata da wannan shigar ɗin ba. Ita dai Umaima bata san sanda ya gama shigarta da bidirinsa ba, sai farkawa ta yi washe gari ta ganta a kwance a ɗakinsa ɗaure da drip a hannunta. Buɗe idon da ta yi a hankali ta sauke shi akan Uncle Hamid da ke zaune saman bedsheet ya haɗa kansa da gwiwoyinsa. To wannan kaɗan kenan daga cikin littafin Gidan Daɗi Shagali.